Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Alhaji Sale Abdulsalamu, ni ne kuma arɗon gunduman Kidandan a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. To, wasu sun sani a wurin nan, amma wasu kuma ba su sani ba. To, gaskiyar labari, ina ma Allah godiya, ina ma kowa da kowa godiya a wannan wuri, yanda ba ku kunyata ni ba, ba ku kunyata sauran jama'a ba, tunda aka gayyace ku kuka zo, kamar kuma iri yadda muke buƙata zuwan ku. Sannan ina ma manya-manyan malaman nan godiya, kuma ina masu barka da zuwa, kuma ina masu fatan alheri. Kamar kuma ina ma Shehu Buba fatan alheri, Allah ya taimake shi akan abubuwan da ya sa a gaba.
Amin.
Wanda kaga yana daga Bauchi ya ji abin da ya dame mu, saboda da duk wanda yake a Kaduna da wanda yake Neja da Zamfara da Katsina, duk ɗan juma ne da ɗan jummai. Abin da ya dami nan ya dami waɗancan. To, a gaskiyar labari, akwai lokacin da ya kai ga ni kaina in ba Alhaji Shehu Buba ya kira ni ba, ko a Kaduna ko a Abuja, wallahi tallahi ba zan je ba. Saboda sauran jama'a duk wasu na lura da cewa akwai cin amana a cikinsu. Allah ne bai ƙari kwanana ba, ta dalili yara da an kashe ni. Ban kuma san dalili ba, ban san abin da na yi ba, saboda taimaka ma 'yan uwa da abokan arzuka. To don Allah don Annabi, abin da nake roƙon ku matasa, don Allah, wani ya sani a wurin nan, wani bai sani ba. To ina roƙon ku don Allah don Annabi, tun da dai malaman nan manya-manyan malamai da manyan mutane suna biye da mu, suna ta roƙon mu arziki, mu yadda a zauna a yi haƙuri, a yi sulhu, a yi haƙuri. To amma fa kuma akwai wata magana baya. A ɓangaren gwamnati zan yi magana, gaskiyar labari tsakani da Allah zan faɗa da babban murya. Dukkan fa irin sulhun da za a yi, in dai har ba a bar kashe 'yan uwanmu Fulani ba, to ko fa an yi sulhun nan gaskiya bai yi ba. Saboda da mun ji an kashe mamu ɗan uwa ɗaya, to mu ma ba za mu yadda ba. Saboda dai duk mutum mutum ne. Bai yiwuwa ka ga yanzu idan Bafilatani aka kashe 100, billahi lazi ba ka ji a gwamnati. Gwamnati ba za ta faɗa ba, ba a cewa komi. Amma da za a je a kashe mutum biyu, za ka je ce 'yan ta'adda sun je wuri kaza, sun kashe mutane kaza, sun yi ta'addanci. To kun ga rashin adalci kenan. Ɓangaren gwamnati kenan nake faɗa maku. Idan har kuskure ya samu, kaddara an kashe mana mutum namu, to muna son gwamnati ta faɗa an yi mana ta'addanci, don menene aka yi mana? To wallahi tallahi za mu ji daɗi. In kuwa ba a yi haka ba, to har yanzu mun san gaskiya, to ba gaskiya ba ne ba ake yi. Saboda an kashe mana mutane bila adadi. Ni na sani a garinmu an yi, a ɓangarori duka an yi, ana kira na ana faɗa mani, ban taɓa ji ga rediyo ba an ce an kashe mana jama'a. To in dai har gwamnati za ta yi adalci, kuma ana son wannan abu ya wuce ba ya ci gaba ba, dukkan wanda yake zaune a cikin karkara Bafilatani, don Allah don Annabi a bar kashe su ana koransu suna shiga daji. Don ko ni an bi ni na shiga daji, to zan zama ɗan ta'adda. Menene ɗan ta'adda? Abin da aka ɗauka ɗan ta'adda ya ɗauki bindiga ko? To dole in ɗauka. Ya zan yi in rama, ya zan yi kare kaina tunda gwamnati ba ta so na? Dukkan mutanen nan da ake gani nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, na san dole ne ta sa su suka koma daji, suka zauna daji. Da za su miƙe nan yanzu su yi bayani, na rantse da Allah, wanda ba su da ubanni, wanda aka kashe ma ubanni sun yi yawa. An kashe maka uba, an kashe maka uwa, an kashe maka ƙane, an kashe maka wa. Don Allah don Annabi, idan baka koma daji ba ka ce za ka ɗauki fansa, yaya za ka yi? A gaya man yadda za ka yi. Ba a ci da kai, ba a sha da kai, gwamnati ba ta damu da kai ba. Meye ne abin da za ka yi? To don Allah don Annabi, tun da dai ga wakilin gwamna yana zaune, ga malam yana zaune yana ji wannan magana, gwamnoni na duka isa musu da wannan saƙo. Su sani in dai an ce sulhu za a yi na tsakani da Allah, to mu ma a bar kashe mu. Yaran nan kowa da kowa da mu dattawa mu yadda da sulhun nan na tsakani da Allah, mu zauna a yi sulhu na gaskiya na domin Allah. Kada wasu su yadda mu riƙa shiga gari, yara su riƙa shiga gari ana kashe su. To sannan fa sulhun nan bai yi ba. Assalamu alaikum, ku yi haƙuri don Allah.
Alhamdulillah, Arɗo Kidandan, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.